A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Hauwa S. Mammani daga makarantar Abu Huraira. Kamar yadda kuka sani, duk wanda yake Najeriya ya san ana cikin hutu na makarantun boko. Don haka yau gidan TV Auladin Salihun za ta je ta duba ta ga a lokacin hutu irin wannan me yara suke aikatawa. To jama'a, gani ga abokiyar aiki na
Rukayya Abdullahi.
Tare da ita za mu gabatar da wannan shirin. Ga wasu daga cikin ɗalibai, bari mu ji daga bakinsu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
‘Yan mata, ya sunanku?
Rabi Idris.
Aisha Yakubu.
Hajara Dauda.
To sannunku, na yi farin cikin ganinku sosai. Me kuke a cikin wannan hutun? Zaman banza kawai kuke a gida ko kuma kuna wani abu mai amfani?
Eh, muna wani abu mai amfani.
Kamar me, ku gaya mun?
Muna lesson da karatun Qur'ani.
Masha Allah, iya zallan karatun Kur'ani ne?
A'a, huruf.
da Arabiya,
Hada na boko.
Masha Allah, na ji daɗi sosai. Akwai wasu 'yan tambayoyi da zaki musu?
To bayan karatun Kur'ani da kuke yi, ba kwa taya iyayenku kaman aikin gida da sauransu?
Muna taya su.
To masha Allah, Allah ya ba ku lada.
Amin.
To ga ɗa, ko za ki ƙara wani tambayoyi?
To shi kenan, ku kuma wani aiki kuke yi bayan hutunan da aka je, wani aiki kuka samu kuke yi?
Muna aikin kaman Muna dai aikin kaman kayi abu yara su ringa siya goma goma, ai kana samu.
Muna aiki.
To masha Allah, ku yi ƙoƙari.
Sana'a kenan kuke.
Sana'a kuna koya kenan tun daga kaɗan kaɗan kenan. Allah ya taimaka.
Masha Allah, gaskiya kun yi ƙoƙari sosai, haka ake so kowane yaro mai hazaƙa ya zamana. Mun gode wa Allah da muka same ku cikin irin wannan yanayin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Farida, how are you?
Fine, thank you.
Good. What have you been doing during this holiday?
I've been helping my mom with the home activities.
Good, good contribution. What of you?
Same.
Good, good contribution. Be helping your parents. It is actually a good deed.
Thank you.
You're welcome. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sannunku ɗalibai. Me kuke yi haka? Ƙwallo? Abin da ya dace a ce kuna yi kenan a irin hutun nan? Ku amsa da ƙarfi. A'a. Menene abin da ya dace a ce kuna yi, ba sai na gaya muku ba?
Karatu.
Masha Allah, na gode da kuka fahimci haka. Kamata ya a ce yanzu kuna gida kuna karatun Alkur'ani ko kuma kun engaging kanku a cikin wani lesson da ake yi don ku yi muraja'an abin da kuka manta, both Islamic da kuma makarantar bokon duka. Ba ku zo ku tsaya kuna wannan abun ba, duk da dai yara sai da irin wannan. A yi karatu ne a dawo kuma a yi wasa, amma still bai kamata ku wasting duka lokacinku akan wannan ƙwallon da kuke ba. Kun fahimta? Akwai wani ƙarin nasiha da zaki musu?
Eh, akwai. Sa'an nan ina so ku dinga zama a gida, ku daina yawan ta yawo saboda yanzu ƙasa sai a hankali. Ku dinga zama a gida banda yawo zuwa nesa. Sa'an nan ku dinga jin maganganun da iyayenku suke gaya muku. Kun fahimta? To Allah ya muku albarka.
Masha Allah. Malama Zainab, akwai wani abu da zaki ƙara?
Ya kamata dai ku rinƙa zama a gida kuna ɗan yin lesson, ko da a ce ba ku samu tafiya lesson ɗin ba, ku zauna a gida ku ɗauko takardanku kuna muraja'a, ku ɗauka Kur'ani kuna muraja'a, duka dai duk abin da ya kamata dai in kun dudduba da ku.
Masha Allah, Malama Zainab, good contribution. Da fatan kun ji abubuwan da aka gaya muku. Kuma muna fatan ku yi aiki da shi. To mun gode sosai, Allah ya albarkaci rayuwarmu baki ɗaya. Daga ƙarshe dai shawara na ga iyayen yara shine ku ringa bibiyan wannan shafi namu na Auladun Salihun saboda nuna mai 'ya'yanku abubuwan da muke gudanarwa, littattafai daban-daban su Qur'an, fiqihu, hadis, Arabiya da sauransu. Littattafai na nan da yawa da ake gudanarwa a ciki saboda dama wannan shafi an buɗe shi ne don tarbiyyan yaranku. Don haka kar ku yi ƙasa a gwiwa don nuna ma yaranku don su ƙaru da wani abu kuma su tunatar da kansu da wasu abubuwan da suka manta ko da ana koya musu a islamiyansu.
A madadin Auladun Salihun muke ce muku bisalam.